Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin takaici da me ya kama? Jami'an tsaro na 'yan sanda na jihar Kano sun yi nasarar kama wani yaro da yake sana'ar jari bola da kuma sace ƙananan yara a lokaci guda.
Hankali na ya kwanta ce bugun zuciya ta.
A zahirin gaskiya irin abubuwan takaicin da ke faruwa a Najeriya sun yi lalacewar da ba za su misaltu ba. Kuma hakan ya samu ne kasancewar yawancin 'yan Najeriyan suna ba da gudunmuwarsu ne wajen taɓarɓarewar ƙasar.
Ta in babu kai babu ne wofina.
Shi dai yanzu wannan ƙaramin yaro mai sace ƙananan yara babu zancen makaranta a cikin rayuwarsa, ballantana har a sa mai ran cewa zai iya zama mutum idan ya girma.
In babu ke babu ni.
Wato dai rayuwarsa ta gama ɗauko hanyar lalacewa tun yana ƙarami, kuma irin yaran da suke yin rayuwa makamanciyar irin tasa a Najeriya ba za su ƙirgu ba.
Damuwa ke kin kasa na zamo.
Bari da yanzu mu haɗa ku da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ta Kano, wato DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, a lokacin da yake magana da wannan yaro mai satar ƙananan yara.
Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. To, yau Asabar ranar 23 ga watan 10 na wannan shekara ta 2021 mun sami kira na gaggawa da safe akan cewa unguwar Sabon Gari an kama wani yaro, wato ya saci wani ƙaramin yaro ya sa shi a buhu. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya tura dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Sabon Gari CSP Manir Madugu tare da basu umarnin su hanzarta wato zuwa wannan wuri, wanda suka je suka sami wannan yaro wato da buhu a hannunsa, wanda ya saci ƙaramin yaro ɗan kimanin shekaru 2.5 zuwa 3, ya sa shi a cikin buhun yana yunkurin wato fita da shi daga unguwar, aka kama shi. To yaron dai gashi, sannan kuma ga dai mahaifiyar ita ma za mu ji daga bakinta me ya faru. To me ya faru ne aka yi?
Abin da yake faruwa ne daga muna cikin gida sai muka ji ana iyo. Ihun da ake yi kawai sai muka fita da gudu. Ashe shi wannan yaron ya ɗauki yaron nan ya saka shi a cikin buhu. Da ya saka shi a cikin buhu kawai ihun da muka sai muka sana ga ɗana ne a ciki. Kawai ni dai ya mutane yare kawai a kawo dukansa ko ta ina, wannan na dukansa, wannan na dukansa. Inda a ce ma ma'aikata ba su je gurin ba da za a iya samun matsala daga wannan
Wace irin matsala ke?
Ko me za a iya yi masa saboda ya saka yaro a cikin buhu, kafafuwan yaro ne kawai suke
To ke da kika fito kika ga ɗanki a cikin buhu, ɗanki dama yana waje ne ko yana cikin gida?
Yana cikin gida.
To ya aka yi je cikin buhu?
Yana cikin gida yana wasa yana gudu haka, ya je nan ya haka, ya je nan ya haka ya haka. To dama kuma yana fita waje ai. Yana fita wajen ba baya fita wajen ba, kuma in ya fita ai ana dawowa da shi. A sai masa biskit.
To ya kika je da kika zo kika gan shi ana fitowa da shi daga cikin buhu?
Ban ji daɗi ba, ban ji daɗi ba don yanayin da na ji ma ni kawai kamar zan ma ba zan ma iya ƙara kan ma Allah ya ƙara maimaita min yanayin da na gani.
To Allah ya kiyaye gaba. To kun ji dai abin da ta faɗa, shi ma dai wannan yaro gashi za ku je daga bakinsa.
Amma Allah
Me sunanka?
Abubakar Bilamin.
Shekarunka nawa?
13.
A ina kake da zama?
Tudun Wada.
Na?
Tudun Wada.
To me sana'anka?
Gwangwan nake.
Me gongon?
Tsintar ƙarafuna da robobi.
Da robobi. Me kake da su in ka tsinta?
Sharwa nake.
To kai kalle ni nan. Daga alamun ma bakinka da idanka kamar kana shaye-shaye. Da me da me kake sha?
Ina shan sigari. Ina shan ƙwaya.
Wace irin ƙwaya?
Fara.
Wace ce fara?
Yazon.
Nawa kake siya?
20.
Tab. To kai abin ne. Kace shekarunka kuma nawa?
15.
Na?
15.
To ba mu labarin yau da me da me ka sha kafin ka fito wannan aikin.
Ni ba abin na sha fari guda ɗaya.
Na?
A yau dai na sha fari guda ɗaya.
Kamar ƙarfe nawa ka sha?
Nake ga kamar wajen ƙarfe 6.
6 na safe?
Eh.
To ba mu labari me ya faru da kai da wannan yaro da ka sa a cikin buhu.
Ni dai na zo yare suka bani lemu ina sha. Sai ga wani yaron ya fito daga gida ya taho. Sai na kai sai na bashi.
Na zo da shi na bashi.
Ka bashi To.
Na bashi lemon. Sai na bashi, da na bashi sai na kawo ni, sai na sa shi a cikin buhun da kai cikin gidan. Shine sai yara na suka kama suka dinga duka.
A cikin me ka sa yaran?
Cikin buhun.
Wannan buhun?
Eh.
To ka ce me sana'anka?
Gwangwan.
Gwangwan. To ba mu labari, in kun fito gwangwan wannan laifukan kuke aikatawa?
Gaskiya ana sata.
Ana sata? Satan me da me ake yi?
Ƙarafuna.
A ina ake satan ƙarafuna?
Gurin masu walda.
To kai kamar satar ƙarafunan kayi sau nawa?
Ni da nake ga sau biyu na.
Sau biyu kai?
Eh.
To yanzu tsaya, maganan yaran nan da ka sata. Me kai niyyar yi da shi?
Ni dai gaskiya ni ma ba sa abin da zan dafi ba, kawai dai na ɗauka ne.
To sau nawa ka taɓa satan yaran?
Ban taɓa yi ba, wannan shine na farko.
To da da me da me kake sata?
Da ƙarafuna ne kawai.
To me za ka yi da yaron da ka sa a wannan buhun?
Ba abin da zan yi da shi.
Da ƙarfi?
Ba abin da zan yi da shi.
Anya wannan ƙwayar ma ta gama sakin ka, ko shi ma da ka taho ka ɗauka ƙarafuna ne kawai ka ɗauke ka zuba a cikin buhun?
Me?
Yaron mana, to ai tunda ka gama shan ƙwayar ka.
Wallahi.
To mutum fa a cikin buhu. Na?
Ba na ɗauka ƙarfe ba ne.
Akwai wata nadama na wannan abin da kake yi?
Gaskiya na nadama.
Me nadamar ka?
Allah da ba za a ƙara ba, insha Allah.
Ina iyayenka suke?
Farko an yi na ƙarshen Allah da sai Tudun Wada.
Suna Tudun Wada. Mahaifinka yana nan?
Ya rasu.
Mamanka tana nan?
Tana nan.
To alhamdulillah, ku ji dai abin da ya faɗa. Yanzu haka dai yana nan hedikwatar 'yan sanda da ke nan Bompai. Kwamishinan 'yan sanda ya sa an dawo da shi, kuma za a faɗaɗa bincike a duk kowane ɓangare wato na abubuwan da aka ji daga wurinsa. To za mu yi amfani da wannan dama mu ji hankalin al'umma, sai fa ana sa ido sosai ana kula. Musamman wannan ba ƙaramin nasara ba ne, al'umma da suka gan shi da wannan buhun suka ga alamun motsi a cikin buhu sun san to dole fa wannan wani abu mai rai ne aka ɗauko. Alhamdulillahi, ana duba ku sai ga mutum a ciki. To kaga wannan ba dan al'umma sun sa ido sun kula ba, kaga ai ba a san ma me zai faru ba. Na tabbata dai aka sa yaro a cikin buhu aka daure buhu, to ba sai an gaya muku cewa ba kun san abin da zai iya faruwa da yaron ba, dan zai iya mutuwa. Sannan kuma ba a san abin da yayi niyyar yi da shi ba. Kuma gashi a bige ma yake a cikin ƙwaya. Sati 3 da suka gabata akwai irin wannan yaro da muka kama shi, kuma yana shiga gida yana cewa ina da shara, wanda kuma ta dalilin haka ne in ya shiga matan gida sun shiga za su ɗauko shara, sai amfani da wannan damar ya musu sata, musamman ta waya ko ta jaka ko ta kuɗi a jaka ya gudu. To saboda haka ana sa ido sosai, ana kula sosai, ana kiyayewa. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin su. Masu shiryuwa kuma a cikin su, Ubangiji Allah ya shirye su. Duk wanda kuma ba za su shiryu ba, mu ko za mu ce Ubangiji Allah ya haɗa mu da su su zo hannun hukuma. Ubangiji Allah ya kare mu ya kiyaye mu a kowane lokaci. Wanda suka ba mu rahoto muna godiya da ƙoƙarin da aka yi.
Duniya ke kaɗai ce za a ban hankali na ya kwanta, ce bugun zuciya ta babu ke babu ni.